A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka.
Mamallaki.
Mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka.
Mamallaki.
Ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka.
Mamallaki.
Zan baiti
Jama'a, assalamu alaikum, a sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Hajji Kiran Allah, wadda National Hajj Commission of Nigeria, hukumar alhazai ta ƙasa, take kawo muku a kowane mako. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma. A wannan mako za mu kawo muku tattaunawa da ɗaya daga cikin jami'an hukumar alhazai. Kafin sannan, ku dakace mu.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Masu kalamu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wani zangon na shirye-shiryenmu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ke ɗaukar nauyin kawo muku, kuma muna cikin wato ɓangaren masu ruwa da tsaki ne, kuma a yau muna tare ne da babban bako, wato jakadan Shika kuma shugaban dandalin Nusuk Masar, Alhaji Ibrahim Ishaq Ja'e. Barka da zuwa zauren namu.
Hajiya Suba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Me ake nufi da wannan Nusuk Masar ɗin?
To, shi Nusuk Masar dandali ne wanda hukumar aikin hajji da umra ta Saudi Arabia ta samar tun shekaran alif 2015 saboda gudanar da tsare-tsaren aikin hajji abin nan a yanar gizo, ta yadda duk masu ruwa da tsaki a Saudi Arabia da masu ruwa da tsaki a nan Nigeria za su haɗu a waje ɗaya, a yi rijistan alhazai, a samar musu da gidaje, a samar musu da masu basu abinci, a samar musu da masu kamfanonin sufuri, a samar musu da wuraren da su zauna a mashair, duk a wannan dandalin kowa na ganin kowa.
To, wato duk ƙasashen duniya da za su yi aikin hajji suna cikin wannan dandali.
Duk ƙasashen duniya da suke cikin da suke gudanar da aikin hajji suna cikin wannan dandali din. Sannan ita kuma hukumar Saudi Arabia ita take kula da wannan dandali din, ita take sanya duka wasu ka'idojin da za a bi.
Haka. Wato dai an samu ci gaba ta fannin samar da gidaje a sauƙaƙe da sauransu, kamar yadda su hukumomin ƙasar Saudiya suke ta hasashen kaiwa.
Sosai, sosai, sosai. Kuma maimakon a ya kasance kuna ta waya da mai gida, kuna ta waya da mai kamfanin mota, komai yana waje ɗaya. Kai ka ga haja kana so, kamfanin mota tana da motoci irin kaza, a'a mai gida yana da gidaje iri kaza da kaza, duk suna wajen. Kamar kasuwa ce inda ake haɗuwa.
Dandalin baje koli kawai.
Dandalin baje koli na aikin hajji da umra, amma shi na aikin hajji ne kaɗai da umra shi wannan dandalin Nusuk Masar.
To akwai wani kati da ake bayarwa na, ko kuma in ce a yanzu da ita wannan Nusuk in ake amfani da shi, shi ma daga cikin dandalin ake fitarwa?
Eh, shi wannan kati ɗin ana ce mashi katin Nusuk. Wato kati ne wanda ke ɗauke da bayanan duk wani wanda zai aikin hajji. Shekaru kusan 3 da suka wuce, lajina ko kwamitin koli na Saudi Arabia masu ba da fatawa suka ba da fatawa cewa dole duk wani wanda zai aikin hajji dole sai an ba shi izini. To kuma wannan izini ɗin dole sai akwai abu shaidan da ke nuna cewa an ba da wannan izini ɗin. To asalin wannan katin kenan wanda ake ce ma Nusuk, yana ɗauke da bayanan alhaji gaba ɗaya a ciki, wanda ta hanyar da shi ne kaɗai mutum zai iya zuwa masallacin Ka'aba ko masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin aikin hajji. Da shi ne kaɗai zaka iya shiga mashair. Kuma dalilin da sa suka samar da wannan ɗin shine akan samu.
Cinkoso da yawa. Ɗaya daga cikin dalilan da yake sa shekara da shekaru ko lokaci a ce Mina ta cika, a ce Mina ta cika, babu wajaje, saboda ana samun mutane wanda ba alhazai ba ne, ba su biya kuɗin aikin hajji ba, amma sun shigo a ciki. To shi sa aka samar da wannan katin Nusuk ɗin, ya kasance wannan kati ɗin abin nan an samar da shi ne bayan an tabbatar cewa shi Alhaji ya riga ya biya kuɗin aikin hajji shi, kuɗin visa, kuɗin gida, kuɗin mashayar ɗin. To wannan shaidan cewa ya an bashi lasisin, Ya cika ka'idoji, an bashi lasisin ya yi aikin haji.
ka'idoji. Haka. To da kai wannan magana batun Nusuk ɗin nan, na san a wannan makon hukumar NAHCON, tare da kai ma kana ciki, ta yi ganawa ta yanar gizo tare da hukumomin aikin hajji da umara na Saudiya. Shin me kuka tattauna a wannan taron?
To, shi wannan taron da aka yi yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura guda 14 da ita hukumar Saudi Arabia ɗin ta fitar da jadawalin aiwatar da su tun ranar da aka sauko daga Arafa. Ranar da aka dawo daga Mina, aikin hajjin da ya wuce, 18 ga watan Yuni, 12 ga watan Zulhijja. Suka fitar da wannan jadawali, sun fitar da jadawalin wasu tsare-tsare har guda 14. To wannan tattaunawa da aka yi yana ɗaya daga cikin wayannan tsare-tsare ɗin. An yi tattaunawa ne ta yanar gizo kamar da kika faɗi da jami'an hukumar aikin hajji da umara ta Saudi Arabia da kuma jami'an gudanar da aikin hajji ta Najeriya, wanda shi shugaban hukumar hajji ta ƙasa, Professor Abdullah Saleh Usman, ya jagoranta tare da kwamishinonin shi da kuma wasu jami'ai daga cikin ita hukumar alhazai ta ƙasa ɗin.
Wanda kai ma kana ciki.
Eh, wanda ina ciki wannan tattaunawa ɗin. So ɗaya daga cikin abubuwa ne guda matakai guda 14 na aikin hajjin wannan shekarar kenan ta 1447 hijiriya ko kuma hajjin 2026.
Haka. To kamar amma me kuka tattauna a wajen taron?
To, na farko dai sun ƙara jaddada mana wannan jadawalin da suka bayar na al'amura ɗaiɗaiɗaiɗai guda 14 da za a yi. Kowanne an ba da lokacin da za a yi abin da za a yi shi. Sun ƙara tabbatar mana da cewa bana babu matsawa ko kaɗan. Idan aka ce za a yi abu lokaci kaza, to a lokacin za a yi shi. Idan lokacin yin shi ya riga ya wuce, ba ɗaga ƙafa. In lokacin yin shi ya riga ya wuce, an riga an wuce wajen. Rajistan alhazai, sama masu gidaje, sama masu wurare a Mina, sama masu mahallai, kowanne cikin waɗannan abubuwan suna da lokaci. Idan lokacin ya wuce, an wuce. Sai dai kuma a tari baɗi. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suka jaddada kenan aka tattauna a wannan zama ɗin. Na biyu, sun bayyana mana wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen da hukumomin Saudi Arabia suke da su akan hajjin da aka yi bara. Sannan da sun kawo mana wa'annan ne saboda kada a sake maimaita wa'annan kurakuren ko ƙorafe-ƙorafe. Na uku, sun gaya mana wasu daga cikin sababbin ƙa'idoji da suka shigo da su na wannan shekara ɗin saboda inganta aikin hajji ga abin alhazan duniya tare da abin Najeriya gaba ɗaya. Wayannan manya manyan abubuwan su ne kaɗai su ne suka wannan su ne suka Eh, shine jigon abubuwan da aka tattauna a taron.
Jigon taron. Ka yi magana kan ƙorafe-ƙorafe da suka yi kada a samu maimaici. Mai kallon mu ko mai sauraron mu zai so ya san wani ƙorafe-ƙorafe suka yi akan Najeriya.
To, na farko dai sun maganan jinkiri da ake samu wajen rajistan alhazai da ƙara abin nan da saman ma alhazai wurare a Makka da Madina da Mashair. An yi jinkiri wajen wannan saboda ba a samu an biya kuɗin aikin hajji da wuri ba. Idan ba a biya kuɗin aikin hajji ba, duk abin da za ka biya a can da kuɗi ake yin shi. To idan ba an biya ɗin ba, kaga ba za ka samu kai shi ba. To an samu jinkiri sosai a bara saboda a lokacin da Zamanin yin abun nan, yin rajistan alhazai ko samu masu gidaje a Madina, lokacin da zamanin ya ƙare, kwata-kwata alhazan da suka rajista ko aka biya kuɗinsu ba su kai 20,000 ba. Ba su kai 20,000 ba. Mu kuma hissan mu ta Najeriya an ba mu abin nan alhazai 95,000.
Haka.
Saboda haka dole ita hukumar aikin hajji ta ƙasa a bara ta roƙa ita hukumar aikin hajji da umara ta Saudiya ta ɗan tsahirta, to sun kuma suka tsahirta. To wannan jinkirin da aka samu ya dawo matsaloli da yawa. Wannan shine korafin su na a farko. Suna fatan bana kada a sake samun wannan jinkiri din. Na biyu, sun yi maganan cewa shi aikin hajji aiki ne na ibada wanda kowa a duniya ya zo wajen, kamar Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta wannan ta haɗu a wajen, duk kowa a duniya ya zo wajen. Ba sa son su ga wani abu na siyasa ko wani ɓangaranci an kawo shi a wajen, imma ta hanyar posta ko ta hanyar taro ko ta hanyar ɗaga wasu irin abun nan kalamai na nuna ɓangaranci ko siyasa. To an samu haka a bara, musamman mu ɓangaren mu ta Najeriya. Sun ga wasu an manya wasu fastoci wanda suna da alaƙa da siyasa. Abun nan, so sun ce bana ya kamata a guje ma abun nan a ire-ire waɗannan. Na uku, sun maganan alhazanmu da suke yawan kwanciya a hanya.
A waje kenan.
A waje. Kun san mutanenmu na karkara.
Haka.
To idan ka je garin mutane, suna da tsarin su. Ba sa son su ga mutane suna an kwankwanta a waje ɗin nan, ko a abun nan a wajen reception ɗin hotel an zo an zazzauna an babbaje kafa, mutane ba wajen wucewa. Ko a haka, ko a hanyar zuwa harami, ko a cikin harami ma akan taru, hanyar wucewa ne amma duk sai a zo a zazzauna a wajen. To ire-ire waɗannan halayen sun kan so a abun a ilmantar da alhazanmu da Allah a guje ma ire-iren waɗannan. Haka zalika yawan ɗaukan kaya da ya wuce kima idan za a dawo, lokacin dawowa wasu su ciki da goyo a ɗaɗɗaura kaya abun nan. Ƙa'idan tafiya ta nuna cewa duk matafiyi idan jirgi zai hau, za ka ɗauki kilogram da bai wuce 8 ba, guda ɗaya, jaka guda ɗaya ta hannu. Sannan kuma abun nan jakanka wanda za a sa a cikin jirgi, wanda za a auna, kada ya wuce 32. To amma mutane da yawa sun zo da jakankuna da dama, wasu biyu, wasu uku, wasu su ɗaɗɗaura wannan. To wannan yakan jawo tsaiko da cikas wajen abun nan, don idan aka samu tsaiko a jirgi guda ɗaya, ka taɓa tsarin gaba ɗaya, duk wasu jiragen da za su zo bayan nan, ba kai kaɗai Najeriya ba, har sauran ƙasashe duk ka jawo masu wannan tsaiko ɗin. To suna so a guje ma wannan. Kaɗan ne kawai daga abun nan, daga cikin abubuwan da suka faɗi na cewa an yi su bara kuma ba su so a maimaita su ba.
To ka ce akwai sauye-sauye da hukumomin Saudiyan suka kawo da kuma irin waɗannan bin dokoki da kai bayani akai. Shin menene sakamakon rashin bin waɗannan sauye-sauye?
To, ɗaya daga cikin waɗannan sauye-sauyen da suka kawo a bana shine duk wani mahajjaci dole sai an ba shi certificate ko shaida cewa yana da ikon, yana da ƙudura, yana da ƙarfi da lafiyar aiwatar da aikin hajji. Kowane ɗaya daga cikin mahajjata bai da ciwon zuciya wanda za ta hana shi wannan, ko ta ƙoda, ko ta kansa, ko tsufa da ya kasancewa ba zai iya gudanar da aiki da kanshi ba sai an taimaka mashi, ko mace mai wanda take cikinta ya yi nauyi, abin nan musamman a watanni 2 na ƙarshe, ko kuma idan likitoci sun ga cewa Kin san akwai masu da suke da juna biyu wanda yake da matsala a kowane lokaci. To kowane alhaji na ƙasan abin na ƙasar Najeriya, na duniya ma gaba ɗaya, sai an ba shi shaida cewa duk waɗannan abubuwan yana da lafiya. Saboda ɗaya daga cikin abun nan sharuɗan aikin hajji shine istita'a, iko. Ɗaya daga cikin wannan ikon kuma shine kana da cikakken lafiyar yin haka. To akan samu mutane da yawa za su yi da rashin lafiya sun ɓoye shi. Wannan ɗin zai sa kuma lokacin aikin hajji ɗin sai ya kasance kawai sun abin nan sun ƙarike a asibiti. To suna son ya kasance an guje ma ire-iren waɗannan. Idan ba a yi haka ba, duk lokacin da aka samu wani yana da irin wannan kuma ya tsallaka ya je, to wannan na nuna cewa shaidan da aka bashi ta zurce kenan.
ya tafi,
To wannan zai taɓa mutuncin ƙasa, zai jawo abun nan a yi abun nan a ci tara mai yawa. Sannan kuma zai sa nan gaba in kuka ba da wannan shaidan za a ce ba a yarda da ita ba.
To wato Najeriya za a ci tara ko kuwa alhaji?
Duka. Duka. So wannan ɗaya abun nan ɗaya kenan. Na biyu, maganar lokaci. Bana suka ce babu ɗaga ƙafa. Idan aka ce an sa lokacin rajistan alhazai akan abin nan, akan Nusuk Masar inda za a yi masu bita, idan lokacin nan ya wuce shi kenan. Mu a nan wajen mun saba yawancin lokacin, yawancin rajistan aikin hajji akan yi shi cikin Ramadan ne, ko kuma sai bayan sallah ma ake wasu suke fara cewa aiki to ni zan biya kuɗin aikin hajji. Bana ranar 1 ga watan sallah, 1 ga watan Shawwal, 23 ga watan Maris kenan, shine ranar ƙarshe na yin visa. Duk wanda bai biya kuɗin shi ba kafin lokacin, a wannan ranar an riga an rufe yin abin, an riga an rufe yin visa, shikenan, sai dai ka tari shekarar 2027. To wannan kuɗin aikin hajjin kuma da ake biya ba wai cikin Ramadan ɗin ko cikin March ɗin za ka biya su ba, a'a, tun kafin.
tun kafin
Saboda ɗaya daga cikin abin nan lokutan da suka sanya mana shine 4 ga watan Januwari na shekara, sabuwar shekara, shine lokacin ƙarshe na yin abun nan, na yin kwantaraki samar da hemomi a mashair. To me wannan yake nufi? Idan za ka samar da hemomi, dole sai ka samar da lambar alhazai, sai an san alhazai nawa kake da su sannan za ka samu su hemomi. So idan ba a san yawan alhazan ku a jiha ba, ko a ƙaramar hukuma ba, ko a ƙasa gaba ɗaya ba, da za a samar da wani hemomi. So idan kuma ba a biya kuɗin aikin hajji ba kafin lokaci ɗin, ba da za a san cewa mutum za shi.
Babu.
Kun gane? Saboda haka idan ya kasance mutum na son ya je aikin hajji na baɗi, to dole ya kasance ya yi rajista, ya biya kuɗin aikin hajji kafin ƙarshen Disamba, watan Disamba ta abin nan, Ta wannan shekara.
ta wannan shekara.
Saboda a ƙarshen wannan watan Disamba, a lokacin ake cewa ake to an ja layi, muna da alhazai kaza, ko 1,000 ake da su, to shikenan an ja layi.
Kuma idan ba a biya daga ranar ba, Shikenan an rufe.
shikenan kuma. An rufe.
Kamar da kace za a visa, za a rufe visa kenan, ko bayan wannan mutum ba zai iya biya ba.
Ba ka iya biya ba, saboda an riga an san abun nan.
Iyakacin wanda aka karɓa su za a yi wa visa.
Su za a yi ma abun nan, su za a yi ma visa. Saboda haka wannan duk wanda zai je aikin hajji na baɗi, dole ya tabbatar da ya sanya kuɗin shi, ya fara biyan kuɗin shi abun nan a cikin wannan shekara kafin ƙarshen shekara. Wannan kenan. So wannan abun da ya shafi lokaci kenan. Akwai kuma wasu tsare-tsare ne wanda su wannan sun shafi ayyukanmu ne na abun na cikin gida. Dole ya kasance akwai an yi abun nan, an yi kwantiraki tsakanin ita hukumar alhazai ta ƙasa da kuma wasu wanda za su yi masu ishrafi da Larabci, Supervision kenan da turanci, wanda za su rinka duba harkan lafiyar mu. Dole sai ya kasance an yi wannan. Idan ba a yi ba, ba za mu iya buɗe wajajen ba da magani a Saudi Arabia ba. To wannan kaɗan daga ciki.
To yallaɓai, su kenan iya tsare-tsaren da ko kuma sauye-sauyen da Saudiya ta shigo da su ne?
A suna da yawa. Idan za mu abin nan bayanin su duka, ai za mu ɗauki lokuta da yawa. Amma dai mafi wanda suke da muhimmanci sosai sun na fara faɗi. Abin da manta ban ƙara ba a kai shine maganan hadaya. A da alhazai sukan yi nasu tsare-tsaren, ko jihohi sukan nasu tsare-tsaren na yin hadaya. Bana yin hadaya gaba ɗaya dole sai an yi shi ta hanyar Nusuk Masar. Duk wanda zai yi hadaya sai an yi shi ta hanyar Nusuk a Masar. Yadda muke da kowa ya je ya yi da kanshi, ba su yarda da wannan tsarin ba. Yadda ake wani lokaci wasu jihohi su ce sun kafa kwamitin yin hadaya, shi ma wannan ba su yarda da shi ba. Ko da ma an kafa kwamiti din, dole akan Nusuk Masar za a yi wannan hadaya din. Sannan a ƙarshe sun abin nan sun mana sun ƙara jaddada mana cewa wayannan tsare-tsaren da na gaya miki guda 14, na guda huɗu mafi mahimmanci su ne: ɗaya wanda za a yi tsakanin 9 da 11 ga watan Nuwamba na wannan shekara 2025, wanda a lokacin ne za a rattaba hannu akan yarjejeniyan aikin hajji ta 2026 tsakanin Najeriya da ita hukumar Saudi Arabia. Na biyu shine ranar 4 ga watan Yanayir, January kenan, na shekara mai zuwa 2026, wanda shine ranar ƙarshe na yin abun nan tsare-tsare ko yin kwantaraki na mashair, hemomi a Mina da abun da Arafa. Wannan yana nufin cewa dole sai mun san adadin alhazanmu da za su yi aikin hajji a 2026 a lokacin, saboda daidai yawan su ne, daidai yawan su ne za a kama wannan hemomin. Na uku shine 1 ga watan Fabrairu na baɗi, wanda wannan ranar ne shine ranar ƙarshe na yin duk wani kwantiraki na gida ko na bayar da abinci a Makka da Madina, ko kuma na abun na sufuri tsakanin Makka, Jidda da Madina. Wannan shine ranar ƙarshe na yin wannan. Sai kuma na ƙarshe wanda na faɗi a farko shine ranar 23 ga watan Maris, 1 ga watan Shawwal, ranar sallah kenan, ta ƙaramar sallah kenan, ranar ƙaramar sallah kenan. To a ranar ne ake rufe bayar da visa na aikin hajji na 20 abin na 2026. So duk wayannan lokutan suka ce ba su ƙara ko minti ɗaya kai ba, lokaci na yi za a rufe. Duk wanda sunan shi bai shiga ba, to sai dai tari aikin hajji na baɗi.
To lallai waɗannan tsare-tsare na ƙasar Saudiya ya kamata dukkan maniyyaci a Najeriya ya yi la'akari da su kuma ya san da lokaci, don an ce zuwa da wuri dai ya fi zuwa da wurwuri a wannan yanayi da ake ciki. Ga dai tattaunawa tana ci gaba, amma dai ko kuma mun koro tattaunawar, amma dai lokaci ya mana halin nasa, sai dai mu tari shirin gaba idan Allah kai mu, sai mu ji wasu sabbin shirya, wato mu ji wata sabuwar tattaunawar da wani bakon namu. A madadin babban bakon namu da sauran abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa a ci gaba da kasancewa da mu.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala wa ba'd. Da farko muna buƙatar mu san muhimmancin tsari a musulunci da kuma bin doka. Yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala na aiko manzanni a dukkan tsawon tarihi saboda a zo a nuna wa al'umma, a nuna wa mutane gabaki ɗayansu doka da bin tsari irin ta Allah. Ku duba tun da lokacin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ja'ilun fil ardi khalifa, khalifa irin na me? Na wanda zai gudanar da bayan ƙasa a yanda Allah yake so. So aka dinga aiko annabawa suna kawo wannan al'umma sun shuɗe, a sake kawowa saboda su koyar da mutane kan tsarin da Allah yake so. To bin doka da kuma bin tsari shine yake zaunar da al'umma su zauna a yanda suke. Zaka ga baki ɗaya komai Allah subhanahu wa ta'ala ya shi a tsare, in ka sani ko baka sani ba. Allah ya shi akwai dokokin da idan ka bi su za ka zauna lafiya, idan baka bi su ba za ka shiga cikin wani yanayi wanda yake na zaluntar kai.
Kaga so da dama Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa wa tilka hududullah fala taqrabuha. Wannan iyakoki ne na Allah, wannan tsari ne na Allah, kar ku bi, kar ku kauce masa, kar ku karya. Duk wanda ya ƙetare iyakoki, ya ƙetare dokoki na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqad zalama nafsa, da haƙiƙa ya zalunta kansa. Kaga zaka zalunci kanka a dalilin ka saba Allah, zaka zalunci kanka. Kuma ku gane al'amari na dokoki da bin tsari, yanzu ai in kana bin hanya ba dole sai ka gan shi a tsari a cikin Qur'ani ko hadisi ba. A'a, idan ya zamanto zai taimaka a zauna lafiya a kan hanya da kuma traffic light, idan ka kauce masa sai ka je ka kashe kanka. Ka gani ba dokoki ba ne na Allah, amma gashi nan tsari ya taimaka. Kuma musulunci cike yake da tsari. A matsayinka na musulmi, dukkan salo da kake yi tsari ne da doka. Raka'a biyu da za a yi sallah asuba, an kai raka'a huɗu ka samu matsala. Raka'a uku da za a yi magariba, an kai sallah huɗu ka samu matsala. To kaga ashe kenan doka ce. Kuma ka duba, Allah ya halicci aljanna, ya halicci wuta, saboda in ka yi biyayya ka bi doka ka shiga aljanna. In ka ki bin doka, ka karya doka, ka karya tsarin da Allah ya dora ka ko yake son ka akai, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Me Allah ya ce? Inna a'tadna lizalimina nara. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka duba duk inda aka yi magana doka, sai ka je na kawo magana zaluntar kai. To kakkai da ka zalunci kanka. Idan aka ba da tsari a musulunci, idan aka ba da doka a musulunci, ka bi ta. Jama'a, mu faɗaɗa wannan abun. Ita ce matsalar mu fa ta farko da ta ƙarshe a Najeriya. Inda kaga an samu corruption, an kare doka. Inda kaga an kare sata, an yi sata, an kare doka. Inda kaga an yi kisan kai, an kare doka. Kidnapping, an kare doka. An magudin zaɓe, an kare doka. Me kuma ne? Duk inda kaga an yi wani criminalities, an kare doka. A shida za mu bi doka, jama'a, mun zauna lafiya. Da za a ce yau mun bi dokar da Allah ya tsara mana, ko mun bi hatta dokokin da aka ce aka zauna aka ce an yadda a bi su na constitution, da an zauna lafiya. Amma sai ya zamanto akwai son rai, akwai son kai, akwai yanda za a yi mutum ya murguɗa ko kuma ya kautar ko ya kona ta yanda zai yi daidai da son ransa ko da son mutanensa ko da son garinsa ko fatinsa ko kuma yankin da ya fito. To jama'a, wannan a ɓangaren abin da ya shafi bin doka kina a ƙasa. Sai ka dawo kai karan kanka a familinka. Idan ka zo ka ce ga abin da kake so matarka da 'ya'yanka, ga abin da ya kamata a bi, idan aka tsallake, kai za ka yi abin nan. Ke mahaifiya, idan kika ba da tsari, to dukkan inda aka ce akwai tsari, akwai doka, a bi. Me ake cewa? A bi doka a zauna lafiya. Idan ka bi doka za ka zauna lafiya. Idan baka bi doka fa, ba ka zauna lafiya. Jama'a, wannan duk shine abin da muke samu. Duk inda ka ga ɗan adam babu doka, zai tashi ne babu abun nan. Kuma ku duba da kyau, ko yaro ne in ya tashi ba a masa doka, ba a kwaɓa, zai tashi sakaka, babu wani wato ko amfani da zai yi. Ko a makaranta ya je yana faɗa da malamai, ko kuma ya riƙa abun nan karan tsaye daga tsare-tsare. To haka kai ma a matsayinka na musulmi, duk inda za ka, a ƙasar ka kake, za ka tafi ƙasar Saudiya, za ka tafi wata ƙasa, ka bi dokokinsu waɗanda suka tsara saboda ka ci gaba. In ka kauce, kai za ka sha wahala. Kana gani da yadda ake riƙe wa'yansu, kana gani da yadda ake wahal da mutane a lokacin da suka karya tsari ko kuma suka ƙin doka. Hatta mu nan muna shan wahala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa ya zama kuskure, Allah gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani, mu zamanto masu bin doka da tsari na Allah da kuma a zauna lafiya. Allah ba mu zaman lafiya a Najeriya yau da gobe. Assalamu alaikum.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To, madalla, laifin daɗi ƙarewa. Da fatan mun amfana da wannan tattaunawa da aka yi da malam kan bin doka da ƙa'idodi. Kuma wannan shine abin da kowane ɗan adam yake bi saboda a samu mafita. A madadin wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, hukumar alhazai ta ƙasa, abokiyar aiki na Hajiya Suwaiba, da ni Yusuf Muhammad Kulloma nake muku fata alkhairi, kuma Allah ya sake haɗa mu a mako na gaba.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Gaya mana saƙon naka mu ji shi har mu isar ga gidan kowa.
Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi. Shin wannan